Kafin shi ban ji an yi ba, shugaba mai bi gida-gida ya tabbatar ba sa kishin ruwa. Ya hayyul qayyum, ubangijin nan wanda yake zubo ruwa, shugabancin shugaba adali yau zana tunawa yan uwa. Allah kai mar salati yawan kwanakin da kai a rayuwa, alihi ashabu na sako da waliyai kun girma mantuwa.
Kafin Annabi ban ji an yi ba.
Shugabancin shugaba kwatanta shi abin zai ba da armashi. Dubi yadda yake mu'amala, annabi baya rayuwar fushi. Abin da suke ci shi yake ci don ya saka su murmushi. Kuma kullum damuwar ma'aiki ya ga san ba sa cikin kishi. Baya kwana da sisin kwabo, wannan shi ne matabbata. Bukatar jama'arsa ta fita sa in ya baka ya ce daɗo wata. Ya dinga cin bashi yana rabawa mabukata ba madakata. Nana Aisha na cikin gida a lokacin murhun ta ba wuta.
Kafin Annabi ban ji an yi ba.
Bai damu da duniya ba, ba ta gabansa ko ta yi mar'ado. Balle wata dukiya da mutum zai tara dan ya farfado. Shi nasa yake kashewa su kare sai kaga gobe ya daɗo. Tunaninmu yana hana shi har ya kasa yin bacci a kan gado. Jagora ne wajen haɗa kan jama'arsa su zama tsintsiya. Iya mulkin ne ya sa kafirai ma har suka ba shi gaskiya. Shi kaɗai ne wanda fadarsa ba ko zinare na kwalliya. Shi kaɗai ne shugaban da zai zo jama'arsa ya nemi yafiya.
Kafin Annabi ban ji an yi ba.
Lokacin mulkinsa ne maraya bai gane rashin uwa. Lokacin mulkinsa na ji dabbobi ma sun samu jituwa. Lokacin mulkinsa na ji har kura ma da kare suna kawa. Lokacin mulkinsa na ji murnar tsuntsu har da tsuntsuwa. Shugabancin shugaban halitta ya zaga har cikin gida. Yana matuƙar kula da haƙƙin matansa da ke cikin gida. Kuma kowaccensu ta gamsu shi ya sama ba su yin faɗa. Jagorancin cikin gida shugabanci ne game gida.
Kafin Annabi ban ji an yi ba.
Shugabanci sai da jarumta ko ragwanta ban ji yayi ba. Shugabanci sai da kwarjini ko tsoro ban ji ya ji ba. Wa zai ɗauka ya bayar, gashi yana so gashi bai ci ba. Annabi duk shi ya yi gudunmawa, kafin shi ban ji an yi ba. Muhammad Taskar Bege ya kawo muku wannan gudunmawa. Kafin shi ban ji an yi ba, shugaba mai bi gida-gida ya tabbatar ba sa kishin ruwa.